Sai ga cewa an zo an gina azuzuwa masu kyau standard a kan idan mutanen garin da makarantar yaransu ne, amma watakila iska ne zai zo ya ɗan ɗage falle ɗaya, amma da masu anguwanni da sarakuna da masu kuɗin garin idan kowa ba shi akan makarantar.
Duk lokacin da aka ce al'umma sun jajirce sun zaɓi shugabanni, babban burinsu dai bai wuce shugabannin nan su yi wa al'umma aiki sannan su sama musu kayayyakin more rayuwa. To sai dai da dama daga cikin al'umma suna burus da irin waɗannan kayayyakin more rayuwa, inda wasu al'umma da kansu suke lalata abubuwan da aka yi musu. A wani ɓangaren ma wasu daga cikin al'umma kan sace abubuwan da gwamnati ta kawo don jin daɗin al'umma. Hakan ya sa mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umman Najeriya akan muhimmancin kula da kayayyakin da gwamnati ta samar ma al'umma domin jin daɗin su.
Murtala Muhammad daga cikin wasu guraren suna nema da kuɗi, wasu ma kuɗinsu suke sawa su, amma sai Allah ya muku alam na sharaha. Misali, ka ga makarantunmu in ka bibiya musamman a yankinmu na arewa, sai ga cewa an zo an gina azuzuwa masu kyau standard a kan idan mutanen garin da makarantar yaransu ne, amma watakila iska ne zai zo ya ɗan ɗage falle ɗaya, amma da masu anguwanni da sarakuna da masu kuɗin garin idan kowa ba shi akan makarantar. Kawai ana ganin kayan gwamnati ne ba nasu ba. A haka iska da ruwa zai ci gaba da lalatawa, ya lalata, ya balle har ya zo ba a karatu a cikin abin nan ɗin. Abin bakin ciki yau sai ka ga cewa gashi an gina asibiti, gashi yara su zo su fara ƙwallo, su mai da gurin filin ƙwallo, a ta jefa dutse, a farfasa gilasan windan, a farfasa abubuwa, a vandalizing ɗin kayan, ba wanda ya damu. Gani ake wai kayan gwamnati ne ba na society ba. Ko a'a, gwamnati ta zo ta yi borehole mai solar standard mai kyau domin al'umma samu tsabtataccen ruwan sha. A idan mutanen garin za a zo a farfasa bututun, a lalata borehole ɗin nan, a bar shi a vandalizing ɗin shi, tunanin su wai kayan gwamnati ne. Babban ƙalubale ne musamman a arewa.
Kin ba da ko Usman Sani. In baka manta ba, 'yan shekarun baya banda gwamnati ta miƙe tsaye da yanzu babu hanyar jirgi a Najeriya. An bi da hanyar jirgin da take daji, ka duba mutane da rashin mutunci da rashin kishi. Hanyar jirgi yadda za ka je ka ɗauko kayanka daga wata duniya ka kawo wata duniyar. Kai ka bi cikin dare ka kwance ka loda a mota ka je za ka narka ka sayar da shi. Ma'ana abin da nake so, ɗaya daga cikin abubuwan da za su nuna maka rashin kishin mutanenmu, duk waɗannan abubuwan da ake sa kakaf, in ka lura lokacin da ake sa sola masu batir cikin dare fa yara suke bi su sace batirorin gaba ɗaya, aka dinga sace batirorin. Kuma akwai masu sayi suna nan zaune a gida a kawo masa saya, ba kuma wani kuɗin kirki suke bayarwa ba. A ƙasƙantar da kuɗaɗen mutanen da aka je aka samu, ma'ana wanda za su amfana da su, sa'ilin nan waɗansu zo su sace su lalata su. Ma'ana duk inda aka yi wa'annan project ɗin da kake ganin ana a cikin al'umma, haka muke ta fama da shi. Za ka ga cewa an gashi an zo an kafa tankunan ruwa, an sa sola da za a, wani ya zo da daddare ya zo ya sace sola. Gari zai waye babu sola da za ta kunnu ta tada injin da zai jawo ruwa har mutane su amfana. Ko an gina borehole ta lalace, maimakon ga gida ga gidanka ga gidana, an gina mana borehole, mu ba mu da ƙarfin da za mu gina, ta lalace, mu kawo taro da kwabo mu gyara abin mu. A'a, ƙarshen ta mu ne ma za mu lalata. Kuma mutane suna kallo masu lalata suna lalata ana dariya. Amma a sa ido a ga cewa an hana wa'annan abubuwan, abu ya gagara.
Alhaji Haruna Ahmad Fambegwa, wannan ba daidai ba ne. Ita dukiyar ƙasa dukiyar al'umma ce, ba ta wani ba. Idan shugaba ya zo ya yi wani abu, ba kansa yi wa ba, al'umma ya yi mawa. Ba don komai ba, domin shi zai iya tafiya, ba shi ne shugaba ba, wani ya zo kuma ya zama na cewar ƙila abin da kuka lalata yau, maimakon a ci gaba da tunanin a yi muku wani wannan yana nan, sai ka ga shi wani shugaban ya zo kuma dai akan wannan zai ɗauru. To kaga wannan ba ci gaba ba ne irin na rayuwa. Idan aka ce an ɗauki dukiya na baitulmali an yi wani aiki da ita, to ka ji a zuciyarka kamar kai ne shugaban, kamar kai ne wanda ka ɗauki kuɗinka a gidanka ka je kai wani zai amfanar da kai. Don duk wanda ya cire kuɗi ya so wani abu ya saka a gidan shi, to zai yi baƙin ciki ya ga wani ya zo ya ɓata masa. To haka ya kamata mutane su ringa ji a cikin zukatansu da rayuwarsu. Ɗaya kenan. Na biyu, masu tunanin kullum su saci abin da gwamnati ta kawo don suna ganin kamar ba na kowa ba ne, wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wannan kuma ba abu ba ne wanda ya kamata al'umma su ɗoru a kai. Wajibi ne Ka sani duk abin da ba naka ba ne ka kiyaye, da kayan gwamnati, da kayanka na kanka, da kayan wani, duk matsayinsu ɗaya. Kayan gwamnati bai da wani hukunci saɓanin abin da Allah ya ce idan ka saci kayan wani. Hukunci ɗaya ne. Wasariqu wasariqatu faqdahu aydihuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Wallahu azizun Hakim. Idan kuma ba a maka hukunci ba a nan, to ka sani duk lokacin da ka saci kayan mutane, to akwai ranar ƙarshe wanda Allah zai tsare ka sai ka dawo da haƙƙin da ka ɗauka na mutane.
Ai dama masu iya magana kan ce idan ka yi da kyau ka sani, in ma ka ƙi da kyau ka sani. Da fatan waɗanda ke lalata kayayyakin da gwamnati ta samar ma al'umma don jin daɗinsu za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya